Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Bal naqzifu bil haqqi ala al-batili fayadmaghuhu fa idza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Lawal Triumph Kano, bisa cewarsa mun zaɓo imamai 12, kuma a cikin imaman akwai Al'imamun al-Khomeini ƙuddisa sirruhu, wadda a zamammakin da suka gabata muka tabbatar ma duniya rashin ingancin wannan magana da ya yi. Mun tabbatar ma duniya cewa mu a aƙidar mu, wadda zai maye bayan manzon Allah a matsayin khalifa ko imami ba mutane ke taruwa su zaɓe shi ba, ballantana a ce mun zaɓo. Sannan waɗannan khalifofi na manzon rahama a wurinmu ba su kasance akwai Al'imamun al-Khomeini a cikinsu ba. Wannan bawan Allah ta yiwu rashin sani ta sa ya ce akwai Al'imamun al-Khomeini a cikinsu. To idan baka sani ba, yana da kyau ka yi bincike, domin kamar yadda muka tabbatar a zamammakin da suka gabata cewa hatta wasu daga cikin malamanku na Ahlus Sunna sun yi i'tirafi da zamowan waɗannan imamai ko khalifofi suna da afdaliya hatta sama da waɗanda suka zamo khalifofi a zamaninsu. To yau abin da za mu ɗora a kai shine wannan bawan Allah, kafin mu mar tambaya, akwai buƙatar mu danna masa ɗan wannan gajeren bidiyo don ya ga sunaye na waɗannan khalifofi namu a jikin masallacin manzon rahama alaihi salatu wassalam da ke garin Madina. Su ne sunayen imamanmu wadda a cikinsu babu Al'imamun al-Khomeini, tun daga Al'imam Ali zuwa ga Al'imamul Mahdi, ba tare da akwai Al'imamun al-Khomeini ba. Kuma sanin darajojinsu da matsayinsu da kimarsu ta sa aka saka sunayensu a cikin wannan masallaci da ke Madina. Sai na tuna shekarar da ta gabata muna tare da wani sufi, mabiyin ɗariƙan Tijjaniya ne. Sai nake ce mishi, ah, ni kuwa an ce mun fa akwai sunayen imamanmu a cikin wannan masallaci ɗin a jikin bangon. Sai ya ce a'a, akwai dai sunan wane da wane. Sai ya kira ko Imam Hassan da Imam Ali. Kwatsam ina waige-waige can sai na ga sunan Hassanul Askari. Sai kuwa gashi na nuna masa, na ce to ga sunan Al'imam Hassanul Askari. Can kuwa sai muka ga Al'imam Hadi. Sai dai ta tabbata dai abin da na faɗa ɗin haka ne, cewa akwai sunayen imamanmu. To yanzu tambayar da muke da ita zuwa ga Malam Lawal Triumph ita ce, ya zuwa yanzu duniya ta ji khalifofi guda 12 namu, wadda bisa dogaro da hadisin da manzon rahama alaihi salatu wassalam, hatta dai a cikin Bukhari yake cewa ya kunu 12 amiran. To bisa dogaro da wannan hadisin, mu ga namu khalifofin. Kai yanzu muna ƙalubalantar ka da ka kawo mana khalifofi 12 a wurinka. Domin tunda manzon rahama ya ce waɗannan khalifofinsa ne, Masu mayewa a bayansa su ne waɗanda in kai riƙo da su ba za ka ɓata ba. To bid darura manzon rahama a ce ya ambace su, domin inda manzo zai zamo ya yi umarni da a bi su amma bai ambace su ba, to ko da baka bi su ba baka da laifi, domin za ka iya cewa ai baka ma san su ba, domin kuwa ba a ambace su ba. To alhamdulillah, manzon Allah ya ambaci adadin su 12. Sannan muna da riwayoyi da manzon rahama ya ambaci sunayensu hatta a cikin riwayoyin Ahlus sunna, ba kawai a riwayoyin Shi'a ba. So saboda haka muna ƙalubalantar ka, ka kawo mana sunayen waɗannan khalifofi 12 da manzon rahama alaihi salatu wassalam ya ce za a same su, za su yi shugabanci na khalifanci. Muna buƙatar ka kawo mana. In kuwa ka gaza kawo mana, to yana da kyau ka yi shiru, domin zai zamo baka san gidanka ba, ballantana ka san gidanmu. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Suka ɗan gabatar da makala ɗaya biyu, kamar shi Sheikh Mustapha Baba Ilela da shauran ɗalibanmu da manyan malamai ahlul Qur'ani da ɗan uwa na almajirai. A taƙaice, wannan tauƙiya, sa hannu da muka yi a littafi, tsari ne da a zamanance ake tafiya da tsarin ta'alifi, duk da cewa a wajen malamai tuntuni akwai tsari. Shi ne kenan da saninmu ne cikin yardan Allah littafin ya fito, kuma muna neman addu'a a wajen su malaman ne yasa aka yi haka, wanda zai dawwamar da tarihin fitowar littafi. Yau littafin yanzu fitan shi na biyu kenan. Na biyu ana yin tauƙi a mataki uku ne. Ana yi wa malamai, ana yi ma ɗan uwa ɗalibai, ana yi ma awam in an ba su littafi, saboda a samu alaƙa da mai littafin da masu karanta shi. Haka yake tafiya a zamani, har ma malamai sun nuna cewa hakan ya dace saboda amana ta ilimi. Littafin yana da suna Matashiya cikin ilimin tauhidi. Ba shi ne asalin maƙala da za mu gabatar ba, amma alaƙan shi da topic ɗin shi ne muhimmancin ijaza a aƙida. To menene ijaza? Ijaza shi ne kamar da Turanci malamai suna ce mishi knowledge permit ko kuma teaching permit ko scholars permission, duk ana iya faɗa. Da Larabci kuma shine ijaza. Ƙila da Hausa in na sa shi daidai shine kaman izini da halaccin kai ilimin da wane ya bayar ka isar da shi. So idan haka ne, duk wanda ya bi karatu a zaure ko ya bi a tsangaya ko yake halartar islamiyya zai ga akwai ijaza. Ijaza ɗin nan a tsangaya ba takarda ake bayarwa ba, yana farawa ne daga malaminka ya maka izinin tsayuwa kan ɗalibai, ko kuma ya sake maka darasu ka taya shi, ko yana nan da lafiyar shi yana zaune baya komai yana jin ka ya ce a je wajen wani a ce ba da darasu, duk ana yin wannan. Sa'annan a zauren ilimi kuma shi ya fi wuya, sai ka lizinci malami, an yi dirilin ɗinka, an goge ka, an tabbatar da cewa yadda kake tsarin malaminka haka kai ma kake bibiyan al'amura. To malam na da hanya ɗayan biyu: ko ya ce ya ma izinin dukkan riwayoyinsa ka koyar da mutane, ko ya baka a rubuce. Daga baya sai aka fito da tsarin taskiya. Malami zai rubuta, misali shi malamin zai ce, ni malam wane wane da ake kira shak wane na waje kaza, na yi izini ma wane don cancantarsa cikin al'amarin ilimi ya isar da abin da ya koya a gare ni. So aslan wannan ba a samun mutum ya zo ya tsaya akan mutane ko ya shimfiɗa darduma ko ya ba da karatu ko ya saka kursiyin ilimi a masallaci ko a unguwa ko a al'umma, Sai ya karɓo wannan izinin a wajen malami. So rashinsa shi ya jawo kuke jin kwama calan nan ta gama dukkan al'ummar. Saboda me? Ka san wani yana buge-bugensa ne kawai, nutsuwa Allah ya masa kyauta ta zo masa, sai ya daina shedanan da yake, sai ya ɗan bibiyi kasa-kasai, ya ɗan rarraka malamai, ya ɗan jejje wa'azozi, gobe sai ka kai shi da loudspeaker. In wannan na nan a cikin al'umma, babu wanda zai tsira a hannun irin wa'innan malama. Sa'an nan kuma ba za a taɓa bari ilimi ya yi daraja ba. Cikin malamai magabata, Imamu Shafi'i radiyallahu anhu ya fito zai ba da karatu, sai mutane suna ta mamaki, waye wannan, ina ka samo karatunka? Manyan malamai suka riƙa bincika, sai aka gane ya yi karatu. Last abin da aka nema a wajensa, aka ce ya yi karatu wajen Imamu Maliku, saboda a lokacin Imam Maliku yana da lasin na la yufta wa Malikun fil Madina. Babu magana wata fatawa in dai Maliku na raye a Madina. Ba kawai duk Maliku ba ne, a lokacin Abu Hanifa ma haka aka yi. Imam Shafi'i ma dai zamanin sa ba a lura da kowa sai shi. Haka Imam Ahmad bin Hanbal, kowa akan lokacin sa gwani ne. Amma Malik a lokacin sa shi ya fita daban, saboda daga Madina aka fito, gidan sunna. Sai sa duk wani mai tutiyar sunna yana bayan ba Maliki. Saboda shi Imam Malik bai ɗibo komai ba sai a cikin gidan da aka saukar da sunna, kitabu wa sunna tsura. Shi bai taɓa fita ya wajen wani karatu ba in banda malaman Madina. Ka karanta Muwatta tsaya sai ka ji. Ya fito zai tafi Madina wajen Imam Malik, aka ce a'a, ai ba kwasan kayan ka zaka kaje, sai an ba in ka nemi wani malami ya ba ka izini a rubuta maka. Misali a yanzu a ce wani, kamar a ce babban limamin Bauchi, Sheikh Ahmad Bala Baban Inna, na rubuta ma Malam Salisu ya je Kano wajen Malam Kabara. Baba Jarmai za ta cire takalmi daga can, ba nan za ta zo ba, za ta wuce ne, amma daga can din za ta cire takalminta, ana tafiya a duke, ana girmama abin da ake yi, sai ta wuce. Duk wanda yake shekara 40 ya sama, na zama kuma mu dan girma, amma ba tsufa ba, amma dai ana kan hanya. Kuma ma kuma an tsufa, mun gode ma Allah. Kana almajiranci ai kyauta ce. To idan aka yi wannan, za ta zo ta wuce. Amma a yanzu kowa ya san yadda tsarin yake, ba matan ba, mu kanmu mazan ya muke mu'amala da makarantu na Allah, ma'ana makarantun da ake ba da ilimi kyauta, tarbiyyar al'umma kyauta, shine mafi kaskantaccen yanayi a wajen al'umma. In kana son ka ga al'umma mu sun raina abu, ka buɗe makaranta irin ta gargajiya ta ilimin addini na kyauta. Amma wallahi ko halaka 'ya'yansu za ka yi, in ka buɗe ka tsula mai kuɗi, sai ga ana cincirin. Za ka buɗe makaranta kana ba mu karatu al'umma, babu wanda zai iya zuwa ya kawo gudunmawa wajen ya rayu. Shi yasa za ga ana yi, ana amfanuwa, ana yi shekara 10, wanda aka shiga shekara na 11, a cikin watan 12 na kwanan ƙarshe na shekara, sai ya samu kuskure, malam ya yi kuskure, sai ta abu da yaɗa, ai dama ba su da kirki, ai dama kaza kaza, ai dama kaza kaza, amma rufe makarantar mu ba ma maso. Sai Allah ya bar mu da irin waɗannan abubuwa, sai ana ta ƙarar da alkhairori cikin al'umma. Shi yasa yanzu in ka ɗauko hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan wannan abu, sai ce mene? Ƙarshen zamani Allah zai kwashe malamai, sai a bar mutane da jahilai su riƙi wa'innan jahilai ɗin su ne shugabanninsu, su ɓata su ɓata. Kuma ka ji ana zabga musu kabbara, yayi batsa a yi kabbara, yayi ashar a ce ya halatta. Yau a masallaci, a makaranta, ya kunduma ashar, mabiyansa ce ya halatta. Babu wanda ya taɓa yin wannan a cikin magabata, kuma sai ya ce maka yana koyi magabata ne. So idan babu ijaza a hannun malami na almajiranci, karantsi maman da yake bin shi ya shiga jirgin alaka, saboda baya da mafaɗi. Limami manzo Allah ya mai izini ce je kai sallah, Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu, je kai musu sallah. Ya je yi sallah, bai yi laifi ba kowa ba. Allahu akbar, aka ja dogon sura, wancan ya fito da luran sa ya waye turo limancin nan? Manzon Allah ya izini ya ba da ijaza. Waye limancin? Almajirin makarantar Annabi Muhammad. Amma da ya zo ya ce mishi ne, ya Rasulullah, ka tura mana wani can ya je yana jan sallah ya riƙe mutane for long. Shine nace ni na yi sallah ma na fito a bina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aikin mai ba da ijaza dama a wajensa aka koya. Ya ce ma kowa kowa, sai da ya zo ya ce mishi ne, aturidu an takuna fattana ya Mu'az? Mu'az, kai ne kake so ka barni mutane, ka fitine su? In an yi ilimin addini sai a haukata al'umma, sai a raba kansu, sai a barnata, sai a zagi shugabanni. Duk zalunci shugaba ba amma izinin ka zage shi ba. Duk zaluncinsa ba ka da hakkin ka zage shi. Saboda in za ka zage ni common mutum, normal zunubi ne. Amma in ka zagi shugaba, ko ni zaluncinsa, ɓarnar ta wuce. Ka san me zagin zai yi? Zai haifar da shi ne ya yi ɓarnan da sai ya shafi duk gari. In ka zage shi sai ya fidda doka, sai ya shafi har wanda bai zagi ba, a takuri rayuwar al'umma. Yasa ba a zagin su. Abu biyu ake yi: ko kame baki ko musu nasiha. Na ukun su shine addu'a. Kar ku musu addu'an halaka, ku musu addu'an shiriya. In Allah bai za su shirya ba, sai a ja da su, ko kuma a baku alheri. Shi yasa idan ka ɗauki decision na biyan bukatan ka shine ka yi addu'a Allah ya kwaruwa ne ko a cutar da wani, to ka sani kai kuma ba za ka samu alheri ba. In ya cuci bukatan ka ta biya, so kai kuma baka da mene, baka da wani alheri da za ka samu. To tarbiyyar magabata, ba a yin muggan kalma ma 'ya'ya, ba a yi wa malamai, ba a yi a wajen karatu, ba a ashar, ba a zagi, bai halatta ba. Don Allah ku daina. Masu bibiyar karatun wasu malamai da suke zage-zage, cin mutunci, har haɗe mutunci suna yi, babu wanda ya yi wannan. Yau ga Maulan Shehu Usman Dan Fodiyo, ban cika kama suna ba, amma zan kama, a yi haƙuri. Jama'an ɗariƙan Kadiriya dama minhajin sai. Ɗan uwa jama'a ahlullahi tijanawa dama hanyar su ne. Ɗan uwa cikin musulmi a Izala da kasuwan da aka yi musu da sunan salafiya, da ɓangaren 'yan sunna zalla, da ɓangaren 'yan gargajiya, ka dawo makaranti tsangayu, ka fita ka koma cikin minhaji na Shi'a da makamantansu, babu mai zagin Shehu Ɗan Fodiyo. Ya ga mutum na zagin Shehu Ɗan Fodiyo ba musulmi ba ne. Kisa wannan Kaltume ko menene sunanta ba musulma ba ce. Ba maguzancin ma ba original ba magujiya ba ce. Ƙarya take yi, sponsorship ta samo na fitina a cikin al'ummar musulmin Najeriya. Kisa duk mahaukacin da ya ɗauka ma kansa wai tana yaƙi ne ma Hausawa, shi ma ba Bahaushe ba ne. Bahaushe da ya yarda da Shehu Ɗan Fodiyo, ya yarda da kabilarsa, sai ya tura maguzancinsa, sai ya haifar da wata al'umma ana ce mata Hausa Fulani. Wanda duk Hausancinka gidanka akwai matarka Bafulatana. Duk Fulatancinka gidanka akwai mata ɗaya Bahaushiya. Ko matarka ɗaya ne, matan babanka ko wanka ko ɗan uwanka ko me, an jawo jinin an haɗa. Bai rabuwa. So wani tunani da zuwa zai raba shi, yana son ya haifar da fitina ne a raba kan al'umma, a lalata al'umma da sunan addini. Don haka maganganun da muke a nan shi ne tarbiyya ta zuciyar al'ummarmu da karɓar ilimi daga source. Bari in ba ku wani misali. Akwai al'umman da aka yi ta a cikin Najeriya ta yi gwagwarmaya na addini da gudunmawar wayewan al'umma addinance, kuma ya yi tasiri. Daga cikin kurakuran da suka ɗauko a farko, sai suna cewa tsugunawa sujada ce, tsugunawa shirka ne. Da me sujada? Manzo Allah ce an umurce ni in yi sujada akan gaɓaɓuwa guda bakwai. Idan ka zo ka tsuguna wa mutum, wanne ne ɗaya yake cikin wannan gaɓoɓin sallah? Ba sujada ba ne. Ba sujada ba ne. To yanzu ya za a yi da wannan? Girmamawa ce na al'adan wasu, amma in ya shiga cikin shakalin ibada ya haramta.
An hana, amma in bai yi kama da ibada ba, wasu da ibada da kayan al'adarsu. To daga baya sai Allah ya musu kyauta da awansu tana tafiya gwargwadon mashi'ar da Allah ya so, kuma sai suka yi shekaru, sai suka yi surakane, sai girma ya kama su, sai yanzu suna neman a yi wannan tsuguna an gano a sai ba shirka ba ce. Saboda yanzu ya zo matakin ya haifi ya mace, ya auren maka, ka zo gaishe shi, kawai sai ka zo masa zo kai salamu alaikum. Surikinka sai ya gano akwai girmamawa na surkunta, sai ya zo ya haifi ɗa, sai ya gano akwai mutuntawa na ɗa da uba, sai ya zo ya zama shugaban cikin al'umma, sai ya gano akwai wani malamin mu Allah ya ji kanshi Dr. Ahmad. Yace wani ya zo wai bani ba mutane hannu suna su ya ce wani ya suka da hanci shi, wani hamata, wani cikin al'auran shi wani zai bani hannu, ya ce ya za a yi a tsari, ya ce tilas sai an girmama juna, ya ce akwai abin da ba a yi shi, ya ce amma an ka ɗauka sai a ce girman kai ne. To yanzu akwai abin da da ba ka yin su yanzu su dalili ya kawo kai sai an yi. Da kai ɗayanka ne da ɗan guntun fahimtar ka na addini da ɗan abubuwan ka, sai a riƙa ana in wannan ɗanka ya zo, hello daddy, good morning, gobe jibi sai ɗanka ta je ta auro wani bugegge, su ba su ma da wannan tarbiyya. Ya zo sai kallon ka kawai ba ma ina kwanan, kai a kallon ka ke kawo. Kai ba ka gaida mutane ce eh shi kenan. To sai aka zo ana so ai abin nan fa da muke ba zai mana barna. Kai ba ka tsuguna wa mutane sai ya tsuguna. Kai ba sai aka ji oh a sai al'ada ce ba addini ba ne. Misali kenan. So kusan wasu abubuwa ɗin sai an muhimmanta su. Kaga hatta gaisuwar nan da Bahaushe yake tsugunawa ina kwana, wallahi ita ma ijaza ake ba da ita. Akwai wanda zai ce maka kai in an zo ka riƙa gaida mutane. Ba amma mu kuma yanzu al'ummar mu sai suka zare ruhaniya na tarbiyya, sai suka ɗauki al'ada suka fifita. Duk wannan yaro a anguwa in ya zo ce na kwana, sai ka za a ci ai yaron na da tarbiyya, duk inda ya gani ku ne zai sha wiwi bai zaki ko yaron ku, amma kuma ina kwana. Ai yaro duk inda ya ga mutane yana gaishe su, gaisuwa ba tarbiyya ba ne, al'ada ce. Zai gaishe ku ya zage ku, ya biyo a mashin dattijo a keke za su gamu ya ce kai kai baba ka gani baba zan ci banka ba. Za ka ci ban baba kuma ina tarbiyya yake. Kuma shi din ne ya ce na kwana, amma yanzu kuma ya ce zai ci ban baba. Sai mun duba akwai al'ada akwai addini. Misali kamar waɗanda suke cewa tsugunawa shirka ne, sai mu koma me yasa ya zama shirka? Ya yi sujada ne. A'a, manzo Allah ya gaya mana ne sujada. Inna Allah amarani an asjuda ala sab'ati a'zumi. Manzo Allah ya gaya mana gaɓaɓuwa guda bakwai da ake sujada a kansu. So in ba su ba, in ma kai kana yin wani abu ne daban. Da za ka saka guda shida ka ɗan ɗaya ba ka ɗora ba, sunansa ba sujada ba, ba ibada ba ne. To daga baya sai Allah ya haska kuma ake fahimtar cewa akwai al'ada, akwai addini. Wayanda suka yi wancan zafi sun yi ne don gyaran al'umma irin fahimtar su. Amma yanzu sai ana gane cewa lallai akwai al'ada da take ɗauke da discipline, akwai al'ada na mutane, akwai al'ada na addini. Zaka ji Allah yana faɗa a Qur'ani, ka da'abi ali fir'aun, ka da'abi kaza, al'ada ce. Don haka sai an bambance al'ada da addini. In al'ada zai zo ya yi karo da addini, sai a dakatar da al'ada. Amma in al'ada zai zo ya taimaki tarbiyyar al'umma, sai a bar shi shigo addini a tafi tare da shi. Waɗannan suna daga cikin abubuwa. Sa'annan kuma idan muka yi magana a batu a kayan muhimmanci a kayan aƙidodi da kuma abin da ya shafi tarbiyyar al'ummarmu, bahaushen mutum da bafulatani da bayarben mutum da inyamuri a Najeriya suna da tsananin discipline. Daga baya ne aka gane an bar mu da wannan, hatta Igbo, Yoruba da suke can kudu suna da discipline ɗinsu mai kyau na girmama manya. Bai yi kama da addinin Kiristanci ko Musulunci ba, amma ba ibada ba ne in kayi su. To ballantana mutanen da suke arewacin Najeriya, lokacin da Bature ya zo Najeriya ya same ku da rawani da babbar riga da hula da komai. Wannan tunanin ba zai goge ba a cikin mutanenmu. In ma an goge, na yi na son auren minti 10 a wajen da yin haɗa da yamma 20 kenan.
Allah ya saka alheri. An gode. Bari duba ta nan. Liman na samu biyar ne. To shi kenan. A baki za a yi, za a yi, za a yi. To shi kenan. So wannan ‘yan bayanai suna nuna mana muhimmanci ne na rayuwarmu. Kuma wallahi ko balarabe kake kwaikwayo kana yi ne kai ka san ba balarabe ba ne. Wallahi ballantana makararre mai kwaikwayon turawa, kana neman bugagge mai kwaikwayon turawa, saboda ba natija a ciki. Balarabe in ka kwaikwaya albarka annabi Muhammadu, amma bature, what is the benefit? Babu. Mutumin da baya tsarki, baya tsafta, baya kaza, kai kuma shi yake burge ka ga ɗan boko, ba riba a ciki. So idan muka dawo za mu duba a cikin al'adunmu da ɗabi'o'inmu akwai muhimman abubuwa. Shi ne mu san kanmu, mu kula da addininmu, mu gane cewa akwai waɗansu ƙofofi a gefe da suke mana ɓarna. Wallahi azim in ka je aikin hajji, da duk wanda ya je ya sani, akan je a tsaya a waje a yi sallah, a ci abinci, a yi raha tare, har ma a je wajen manya a gana da su tare. Babu maganar wannan ɗan izala ne, ban ci kasan sun irin sunan ɓangarori ba, amma ya kama a yafe mu. Wannan ɗan ɗariƙa ne, ɗariƙan ma ƙadiriya ko Tijaniya, a tijaniyan ma ba menene ɗan haƙiƙa ko ba haƙiƙa ba, ɗan faida ba faida ba, a cikin ƙadiriyar ma kila shi ba ƙadiri ne amma ba da kyau da shehu ɗan Fodiyo ko ba da kaza. A sannan ka dawo izala 1 and 2, su ma aka ja da su, aka kawo 'yan salafiya, aka samu suka ja da su, suka zo 'yan kaza, 'yan kaza, duk ka ƙirga. Idan Allah ya tara ku a cikin Makka, sai ku ga sample na haɗin kai. Wanda kake ganin ka raina shi sai a cewa ne kai za ka ja mana sallah, sai a barka kai mabiyi, ka samu kujera ka zo hajji. Wani ne zai mana sallah, shi zai muku mana. Su manyan kansu haɗe ne, kai ne kake da problem, kai ne kake da problem. Yanzu har ƴan uwa Muslim Brothers ma, Shi'a a haɗe ake. Don haka yanzu daga cikin yaƙin da yake so ya ci al'ummar musulmi shine rarrabuwa. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Allah ya san abin na da nauyi a haƙura da juna a tafi tare, sai ce wasu biyu a yi haƙuri. Wai Allah ne yake ce ku yi haƙuri, ba da ba kai za ka yi, kai ka haƙuri, yi abin da za ka yi. Babu in ka gama ne ka haula speaker ka zage shi, shi sai roƙi alhajin garin su a ƙara masa lasfikan su a ɗaga manara, zai zo kanka kai, sai gobe sai fito kai ne topic ɗin tattaunawa shi, ya yi bulldozing ɗinka. Mun gani mun je a aikin haji, sai ka ga ina ƴan kazan Najeriya da ƴan kaza an narke an zama ɗaya. Tun ma ba dan da aje ganin gwamna ko wani babba ba, sai ga sai abu ɗaya ne. Ƙaran mai ce ƙwarai ƙwarai, kuma ƙwarai ɗin ne daga sai ƙwarai ne. To me ya samu muke da wannan ɓarna? Don haka mu kiyaye tarbiyyar magabata a kayan tsarin mu'amala islamiyya da zamantakewa. Sa'an nan duk wanda yake magidanci muna ba shi shawari a samar da fikira na dogaro da kai wa matasa maza da mata. Kamar in na kalla, ban sani ba, mu'amala da ke da ɗalibai maza da mata, sai ga kamar mata suna son su fi muhimman neman dogaro da kai. Sai dai matsalar dogaro da kansu ne. Shi ke na to na akwai ɗan matsaloli, to ba guda ɗaya ba ne. In ta dogara da kanta ta yi ƙarfi, to za ka zama mijin hajiya, ba ta da ƴanci a wajenta. Ita za ta ma komai amma ba ƙara mata ba, kuma sai abin da ta gindaya. To a kan kuma to yana daga cikin problem. Da haka matasa mazaje ana buƙata ana kira zuwa ga dogaro da kai da kuma abubuwa na content wanda wannan zama ɗin ya ƙunsa. A matsayinmu na wanda muke jagorantar wannan waje, ana son duk irin inda muke da yawa a riƙa yin waɗannan al'amura. Zai raya al'umma, zai samar man da ci gaba, zai haifar da fikirori. Sai littafin da yake gabanmu kuma sharha ce takaitacciya a kayan aƙida, wanda shi ne aƙidar dukkan musulmin arewacin Najeriya har kudu ma, inda Najeriya kake. Babu magana kai ɗan kaza ko ɗan kaza, in dai musulmi ne, wannan abin da yake cikin nan shi ne aƙidarsa.
Haka muna wasici ma 'yan uwa a karanta duk abin da ka gani ya saba maka, kila ba saba maka ya ba, kai ne kake da saɓani da marubuci, astaghfirullah, saboda bambancin fahimta, amma abin haka yake. In ka tafi sama sama littafan za ka samu haka yake. Yanzu matsalar da kai ne shine akwai Indomie generation, ɗan ustazai haka masu shekara 20 ya dawo ƙasa, yawanci ba su karanta irin waɗannan littattafan ba, ba su san da shi.